Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Yau na zo mana da wani labari ne da ya faru da wasu 'yan uwanmu mata guda uku. Ina so ku biyo ni tiryan tiryan ku ji yadda wannan jarabawa ya zo daga Allah. Ku ga yadda haƙuri yake sa mutum ya ci jarabawa daga Allah. Akwai wasu mata guda uku, sun yi karatu, sun girma, sun yi digiri ɗinsu, suna aikin gwamnati, sai suka kama 3 bedroom flat suna zama su uku. To gashi duk abin da suke buƙata sun samu, sun yi karatu, suna sa kayan da ransu yake so, suna cin abin da suke so, amma mijin aure sai ya gagara. Kusa da an yi karatu sai a ce wannan yarinya ta yi karatu, ana ganin kika je makaranta kin yi karatu kamar akwai problem hakan nan. So bayan Allah nan suna zanne har sun kai kusan shekara 30 da aure bai zo ba. Sai suka je suka samu wani malami, suka ce mishi, suka ce, "Baba, ka taya mu da addu'a, muna so mu yi aure." Sai ya ce, "Zan muku addu'a, amma duk wanda ya zo hanyar ku, ku yarda zaɓin Allah ne za ku aure shi. In kun kyautata niyya ga Ubangijinku, to ni kuma zan taya ku da addu'a, insha Allah mijin aure zai fita." Sai suka ce insha Allahu duk wanda ya zo su kuma za su aure shi. Bayan Allah nan sai suka tafi, ya ba su addu'a inda za su je suna yi, shi ma yana musu. Sai ɗayan sai mai sai da goro sai ya sai da ita, sai ya ce mata yana son ta. Ha'a, mai goro kuma tana yana mamaki, tana irin tana mamaki, mai goro kuma ya fito mata. Ta ce kai, ta zazzage shi, "Ni sa'anka ne? Ka dube ni in yi karatu na in gama digiri, ka zo ka saya wai kai ka dube ni da kyau, wai kai ne kake so na? Double impossible, ba zai taɓa yiwa ba." Ta yi masa tatas, ta dawo tana huci. Kamar da na gaya muku sun kama 3 bedroom flat. Sai ta zo ta ce, "Ku ji min renin hankali, kun san wanda ya tare ni wai yana so na? Mai sai da goro fa, mai sai da goro wai yana so na zai aure ni." Sai suka ce, "Ha, kin manta da alkawarin da muka ɗaukar wa Allah subhanahu wata'ala cewa duk wanda ya zo hanyar mu za mu aure shi, mun san zaɓinsa ne? Kika san me Allah ya shirya miki? Da Allah ba na so." Sai suna dariya. "Da Allah ba na so, ku jira na ku gani, wani irin iskanci, mai sai da goro fa." Ta ce, "To da ai mai sai da goro ma bai iya miki magana ba, yanzu kuma kin ga har kin samu wanda ya ce yana son ki zai aure ki, kuma mun ba Allah zaɓi." Wallahi bayan Allah, Allah yana jarabtar mutane. Wallahi Allah yana jarabtar mu, kamar da ya ce ba zai bar mu kara zuben nan ba, zai jarabce mu, zai jarabce mu. Ku sai ku ga inda jarabawan Ubangiji yake aiki. Shikenan, baiwar Allah nan sai ta irin ranta ya ɓaci. Ƴan uwanta ɗin suna ɗan kin san ana tare, suna mata dariya, "A'a, ni ka zai yadda, ku jira naku." Shikenan, ɗayan da ta fita ita kuma ranar, after some time sai kawai wani kafinta sai fito ya ce yana son ta. Ta dubi kafintan nan ta ce, "Ita kafinta?" Ranta ya ɓace, ta yi masa tatas, ta zazzage shi tatas, ta yi mishi. Suka dawo gida, ita ta ce, "A sai haka kika jira nan? Kin ga da kafintan nan ya ce yana so na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji min renin wayo, ku ga renin wayo irin na wannan kafinta, wai ni zai aura da aiki na da komai da ilimi na, a graduate like me. Kai, wallahi akwai renin wayo." Sai ta ce, "A sai ba daɗi, da na gaya muku ba dariya kuke min ba?" Sai ɗayan ta ce, "Wallahi ni kan duk wanda Allah ya kawo mu zan aura, tun da na ba Allah zaɓi." Suka ce, "Ai ki samu ma wanda zai ce yana son ki ɗin mana, gara mu ma mun samu ɗaya, ita ta samu mai goro, ni na samu kafinta, ki samu." Ta ce, "Allah ya nuna mana." Ku biyo ni a bidiyo na na biyu ku ji yadda wannan labarin zai karasa. Shikenan, ga labari na, ga bidiyo na na biyu akan wannan mata guda uku. Shikenan, sai suka tashi ana na after some times, ita ɗayan, Aisha kenan, ita ɗayan sai ta fita, sai Allah ya haɗa ta da mai gadi. Mai gadi sai ce yana son ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sai shuru, sai ta ce ta san ta yi wa Allah alkawari, bata san me Allah ya shirya mata ba. Sai ta ce da mai gadi ta yarda. Sai ya ce kuma da sharaɗi, in na aure ki ba za ki aikin gwamnati ba. Sai ta ce ta yarda. Jama'a, kun san wannan jarabawa is not easy. Allah na jarabtan bawa. Ta ce ta yarda, ba damuwa. Ana nan, ana nan, Sai ta zo ta ce musu ta samu mijin aure. Wa za ki aure? Ta ce mai gadi. Eh, kowa na mamaki. Me me? Suna ta mata dariya. Aisha kuma ya ce in bar aiki. Sai me? Ta ce na bari, wallahi na bari, zan yi aure. Kawayen suka ce he must be sick upstairs. Suna mamaki, suna mamaki, anya ba ta yi gamo ba. Ana nan, ana nan, aka yi buki aka gama, ta je ta tare a gidan mijinta inda yake gadi a gidan mai gidan. Mai gidan, kamar da na ga muku, yana Lagos. Sai ya kira uban gidansa, sai ya ce masa ya yi aure. Sai mai gidan ya ce masa, to akwai BQ, ka shigar da matanka ciki tunda yanzu ka yi aure. Daman baka da aure yasa bana so ka shiga cikin gida. So aka bata BQ na daman tana da shi, tana da kayanta, tana aikinta, she is well to do. Ta zo ta zauna a cikin gidan ɗin. Suna nan, suna nan, after 10 months da aure, sai Allah ya wa mai gadi rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta bar aiki, ba ciki kuma ba ta da ciki. Ta auri mai gadi, bayan wata 10 miji ya rasu. Aisha ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta rasa me ke mata daɗi a rayuwarta. Jarabawa na Allah, kamar da nake gaya muku, jarabawa na Allah. Ta yi kuka, sai matan mai gidan daga Lagos za ta zo. Yanzu kun ga gida ba mai gadi, dole ta yi rashin ta zo. Sai ta zo, ita kuma wannan ɗin tana ta kaba. Ta zo, sai ta zo ta gaishe ta, ta yi mata ta'aziyya, sai ta ce mata ta ci gaba da zama sai ta gama ta kabanta tukunna, tunda ba a samu mai gadi ba ma tukunna, ta zo ne don ta samu mai gadin da zai ci gaba da kula musu da gida. Shikenan, sai ta yi godiya, sai ta koma ta je ta zauna a BQ ɗinta. Kun ga yanzu nan da tana ta kabarta. Matan nan ta zo ta ɗan daɗe, sai ta zo ta koma Lagos. On her way daga airport na Lagos zuwa gidanta, sai ta yi hatsari, sai ta rasu ita hajiyan. Allah sarki. Sai ita mata mai gadi ta ji labari, abun sai ba ta tausayi. Sai ta ce to bata isa ta je ba, ita ma tana ta kaba. Sai ga mijin ya zo, za su yi zaman makoki a nan, za su zo su yi zaman makoki a garin su, saboda Lagos kun ga yayi nisa. Aka zo aka zo na aka yi sadakan uku, aka yi sadakan bakwai, aka gama. To ita matan mai gadin sai ta shiga, sai ta zo ta yi wa Alhaji ta'aziyya. Irin da daddare an dan wase haka da dan abokanansa kaɗan, sai ta shiga falo, sai ta yi masa ta'aziyya rasuwan hajiya. Ta tashi ta fita, sai yan kore mana yan kanzaki, wallahi maza ma suna dan tabawa kaɗan. Sai suka zo kusa, ko da yake alkhairi suka hada dan bayani, suka ce wannan ita ce matan mai gadinka. Matan mai gadi? Eh. Ya kyakkyawan mace haka? Ya ce wallahi matan nan abun duniya bai dame ta ba. She is a graduate, tana aiki. Mai gadin ka ya ce ta bar aiki zai aure ta, ta bar aiki ta biyo shi, kuma ya zo wata 10 yanzu ta rasu, ya rasu. Sai ya ce Allah sarki. Sai ya ce to a barta ta gama ta kaba a cikin gidan ɗin. To da ya zo zai tafi, sai ya kira ta, sai ya ce mata ta ci gaba da zama, kar ta damu, ta yi ta kabanta, ta ci gaba da zama inda take, bai da matsala da ita. Aka samu wani mai gadi kuma sai aka ajiye a gidan ɗin. Sai ya ce mata ga makulli, za ta iya dinga shiga tana ɗan share gidan, tana ɗan duba musu da Allah. A sai Alhaji kam yana bukatan mata. So ku biyo ni a video na part 3 ku ji yadda labarin nan ya kaya. Shikenan, sai Alhaji yana mata alkhairi, irin ya sassaya kayan abinci ya tura mata, an kawo mata komai da take buƙata, an kawo mata. So ana nan, ana nan, ta kusan fitan ta kaba, irin da ya sa an buga, an san lokacin da mai wannan ya rasu, aka yi lissafin wata 4 da kwana 10 yadda za ta gama ta kabanta. Yana lura da wannan date ɗin, yana taimata ihsani, yana taimata alkhairi. Dama addini ya yarda mace tana ta kaba, kar ka yadda ka ce kana son ta, amma ka dinga kyautata mata alaman cewa kana son ta. So sai aka ce mata irin Alhaji zai bada surprise ɗin nan. Sai aka ce Alhaji fa zai zo kwanan nan. Sai ta shiga da abokaninta, irin ana daren za ta fita ta kaba, gobe za ta fita ta kaba, kawayenta suka zo. Sai suka je su taya ta aikin share cikin gida. Irin ta je suna taya ta, sai ɗayan da wanda mai goro ya ce yana son ta, sai ta zauna akan kujera, ta ce ga gidan da ya dace da ni. To ai ni matan manya ne, ba matan ƙananan yara ba. Ya kika gani? Irin suna ta dariya. Ita dai wancan ɗin kusan za ta fita ta kaba gobe. Shikenan, sai ana nan, ana nan, suna ta yi wasa da dariya, aka gama, sai ta koma, ta gama share sai ta koma. Alhaji da daddare jirgin su ya iso, aka ja ka ɗauke shi aka kawo shi airport. Jama'a, ya zo da akwatuna set uku.
Set uku a cike da kaya gold kawai set biyar ya yi mata. Yana zuwa washe gari sai ta fita ta kaba. Aka yi irin a kawayenta suna can mana sun zauna da ita, aka yi mata ɗan kyaututtuka, aka zo aka ziyarce ta, ana jajanta mata yadda ta samu miji, ta yi aure, ta bar aikinta, ta yi komi, ta zo ta gashi miji ya zo ya rasu, irin ana ta jajanta mata. Da daddare bayan ta fita ta kaba, sai Alhaji ya aika ya ce a kira ta. Irin suna zaune da kawayen kuma, sai aka ce sai ta zo jalbab har kasa, sai ta zo sai ta tsuguna hijabi har kasa. Bayan Allah, ba sai ka nuna tsiraicinka ka yi meme za ka yi attracting mutum ba. In Allah ya zaba maka, wallahi ba malukin da ya sai hana ka. Haka sai ta je ta shiga, ta zo na kasa, ya ce a'a, ta hau kujera, ta ce a'a, nan ma yayi. Ya ce to idan ba za ta hau kujera ba shi zai sauka. Wayyo Allah, soyayya mai mai da kuɗi bawa. Sai ta tashi sai ta hau kujera sai ta zauna. Zamanta ke da wuya, sai Alhaji ya ce mata to shi wannan akwatunan duka nata ne. Kar ku manta, aurenta na fari a matsayin budurwa ba ta da akwati ko set ɗaya. Allah da ya tashi zai saka mata, set uku aka yi mata, gold kawai set biyar aka yi mata. Ya ce to wannan gashi na baki, ina bukatan ki, ki zama matana, zan aure ki. Ki je ki yi tunani, idan ya yi miki zan aure ki, idan bai yi miki ba kuma to ki je Allah ya baki nagari, amma ki ɗauki kayan na baki. Ta shiga da akwati ɗaya biyu, sai ta ce kawai su zo su taya ta tattarawa. Ta zo ta tattara ta shiga, irin tana mamaki, suka je suka baza akwatuna a ɗaki, kowanne kuma da kit nashi set uku. Sai tana zaune, su suke ta yi wai kaza kaza. Ɗayan ta ce a'a, Alhaji ya ce yana son ki. Ta ce wallahi ya ce yana so na, zai aure ni. Ayya, ni ma da na ce zan aure mai goro nan kila. Ɗayan mata ce ayya, da na bi kafintan nan kila ni ma hanya na ne. To ta ina baiwar Allah nan za ta haɗu da Alhaji in ba Allah ya jarabce ta ya bi da ita ta wannan hanya ba? Yana Lagos, tana Adamawa, ta ina za su haɗu? Kun ga akwai yadda labarin nan yake. Shikenan, sai daga baya da gari ya waye sai ta je ta amince. Sai ya ce to ba damuwa, shi a ɗaura aure, in ya so in ta gama shiri ta je ta same shi a Lagos. Hakan ku aka yi, bazawara ce, ta ɗaura aurenta aka yi aka tafi. Daga baya ta zo ta shirya, jirgi ya kai ta airport, a ta tafi wurin mijinta, ta je ta haifi yaranta uku, masha Allah, maza biyu na mace ɗaya. To inda ba ta hakura ta bi mai gadin nan ba, ina za ta ga Alhaji? Kuma Alhaji shine mijinta. So wata rana in abu yana faruwa da mu ta wajen aure na, wallahi mata mu ma muna contributing. Su wayancan an yi yaƙinin Allah zai mana zaɓi, da sai su hakura su ga me Allah ya shirya, me Allah ya shirya. Amma ina, sun kasa haƙuri sai suka faɗi jarabawa. Ita yanzu ta yi aure, ya zama idan za ta zo Yola, wai ita ne driver zai je jira ta a airport, a ɗauko ta a kawo ta, irin wannan abubuwa. Kawayen suna nan har yau ba su yi aure ba. Maganar da nake baku labari akai. So jama'a, Allah ya sa mu ci jarabawan da ya zo mana duka. Na dan baku labarin a taƙaice a taƙaice don kusa akwai abubuwan da ya faru da yawa, irin it's not easy kice zaki auri mai gadi, challenges da friends da komi da sauransu, it's not easy. Amma da shike ta ba Allah zaɓi kuma ta yarda zai mata, alhamdulillah. Kun gani yanzu ita ne ta je ta samu babban rabo. Allah ya samu dace, Allah ya samu ci jarabawa, Allah ya jarabce mu jarabawan yan nursery.